Bismillahirrahmanirrahim. Wani tsaki Abdulkadir ya ja yana kallon Waziri da alamun tsabar ɓacin rai ya mamanta inda yake. Kai dai babban munafiki ne, Waziri. A haka kake tunanin zan tafi tare da kai kana cin duniya ta? Waziri ya kalli Ciroma, shine mahaifin Mama Huwaira, wato mahaifiyar Abdulkadir. Ciroma yi saurin riko kafaɗin Abdulkadir yana ƙoƙarin janye shi. Abdulkadir kuwa sai surfa zagi yake yana karkaɗa Waziri hannu. Shi kuwa Salman farin ciki ne far zuciyarsa ganin dabarar da ya yi taci, gashi nan kansa ya fara rabuwa bayan batar Yarima Abdulkadir. Galadima ya muskuta sosai yana karkaɗa ƙafafuwa. Ran sarki ya jima har ya ga 'ya'yan ƙannansa ko ya ji sanyi a nasa idanuwa. Salman da yana zaune akan kujera yana duban su, so yake ya ji kuma yau da me suka zo. Waziri da ke gefe duk kuwa da ransa na susar abin da Abdulkadir ya masa bai fasa tanka zancen Galadima ba. Sarki na sauraron ka, Galadima, amma kalaman ka sun yi tsauri. Mai ke tafa da ku kuma wannan zuwa? Ciroma ya amshi zancen da mun zo ne akan maganar aurensa da muka ce lalle yayi a baya. Mun ba shi wata 1 zuwa 2, yanzu da yardar Allah mun soke wancan zancen. Nan da sati 1 zuwa kwanaki 10 muke son ya ba mu sunan wanda ya zaɓa a cikin tsatson jinin masarauta. Waziri ya fusata kamar gaske yayi kan Ciroma. Sarki ya dakatar da shi ta hanyar gyaran murya. Cikin natsuwar hankali kwance ce, na amince. Ran kai daɗe, ka amince fa ka ce ka amince akan me za ka amince akan abin da ba dolen ka ba ne? Cewar Waziri cike da damuwa. Sarki ya murmusa ta cikin rawani. Kada ka damu Waziri, na amince nan dukkan ku iyayena ne. Na san babu wanda zai mun zaɓin tumun dare. Na karɓi zancen Ciroma da hannu dubu. Waziri ya shiga magiya yana roƙon sarki da ya janye zancensa, kai ka ce gaske ne, saboda yadda ya ringa bori ta buran kan lalle shi bai yadda da zancen da su Ciroma suka yanke ba. Shi kuwa sarki gyaran murya ya sake yi, dogaransa suka tare shi, ya miƙe yi hanyar sashinsa ta baya, ya bar su nan suna muhawara yadda komai zai kasance, ciki har da Waziri da ya fi kowanne zagalgalewa, amma duk zancen da suke baya tanka duk abin da Ciroma yake faɗa, saboda abin da jikansa Abdulkadir ya masa ɗazu ba jimawa. Jiki na bari Ciroma ya ƙara ƙasƙantar da kansa yana ba Waziri haƙuri. Waziri ya girgiza kai yana yatsa na fuska. Wato tun yanzu kenan ya fara kira na da munafiki. Ina ga idan mun ɗora shi ya zama sarki. Allah ya baka haƙuri ranka ya daɗe. Haba wane mutum, shi ya isa ya fara ma bare yayin wa ya sa aka naɗa shi makaman idan ba kai ba Waziri? A to shi na gani ni ma zan je na samu mahaifiyarsa yanzu ba sai an jima ba. Ranka ya daɗe, ka ƙara haƙuri, ka san yaran zamani. Ficewa Ciroma jikinsa na ɓari, fada ta zama sai Galadima da Waziri. Waziri ya yi ajiyar zuciya yana kallon Galadima kafin ya ce da shi, tun ba a je ko ina ba kaga abin da na sha gaya maka zai auku ko? To wannan kaɗan ne akan nan gaba. Shi yasa na ce maka mu yi mai yiwuwa mu san abin da za mu sa a gaba, domin idan muka kuskura muka ɗora Abdulkadir sarkin Basanna ba, to ina tabbatar maka da cewa a ran nan zai tuɓe mana rawanin mu. Kaga dukkanin mu jikokin mu mata ne, gwara kai akwai Iliyasu, shi ma yaro ne, wannan ba wanda zai ɗora shi akan mulki. Amma Ciroma fa dukkanin jikokinsa mazan sun isa su gaji sarautar nan, kuma ka san tabbas idan mulki ya koma hannun tsatson Isma'ila Rabu to akwai bahaguwar matsala. Ran kai daɗe, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, to amma ina mafita? Mafita ɗaya ce wadda idan na gama bincike akan ta zuwa jibi zan sanar da kai. Haka dai suka ci gaba da yan zantuttukan su, daga ƙarshe suka yi wa juna sallama, kowannensu ya kama gabansa. Salman da ke ɗakin sirrinsa yana sauraron duk abin da suke cewa. A hankali ya danna wani madanni da ke ɗauke da tambarin file safe, miƙewa ya fice zuwa sama, ya leƙa ɗakin da Khadija take ta bacci kamar kasa. Ɗakin ya sai ya koma yayi wanka da alwala haɗe da ɗauko Ƙur'ani ya buɗe ya fara karantawa, zuciyarsa ɗauke da addu'ar Allah ya ba su nasara akan wannan rugun tsumi da ke tunkaro su nan kusa. Gimbiya Khadija, sosai nake samun kulawa ta kowanne ɓangare, sai dai fa Salman kulle yake min yanzu. Ƙarshen fita unguwa ta kuwa daga ƙasa sai bakin gate, ma don saboda exercise. Ranar Asabar da yamma kawo Daɗi ya kira da kansa yake sanar min za a kawo kuɗin siya yi shukura da kayan lefe, bayan sati 2 kuma a yi shagalin biki. Allah ya sanya alkhairi kawo Daɗi.
Zan shigo insha Allahu. A ke da ba kya jin daɗi ba sai kin zo ba Khadija, an huta sheki, ya jikin naki? Shiru ne, mamaki duk ya cika ni. Kenan Salman barbaɗa zancen jikin nan yake ta yi, kunya duk ta dabaibaye ni. Da kyar na iya amsa masa ina sunna kai tamkar yana gabana. Da sauƙi kawu Daɗi. To Allah ya raba lafiya, Hajiya ma zan sanar mata za ta kira ki. To kawu, ya sanar min ma idan an kwana biyu zaki ziyarci Durbin. Eh kawu, na bashi amsa duk kuwa da ban san yaushe ne Salman ɗin zai bar ni na je ba. To Allah ya kai mu, ki kula sosai Khadija. Addu'o'i na neman tsari ni ma zan sa a nan a yi ta saukar Alkur'ani. Allah ya kauda idanun makiya akan ki da abin da zaki haifa. Insha Allahu kawu, nagode, Allah ya ƙara arziki ya ba da nisan kwana mai amfani. Sallama muka yi wa juna na kashe wayar ina kan baba rashin kunyar Salma akan cikin nan duk ya barbaɗa wa dangi daga samun sa. Gama waya da kawu ke da wuya kenan sai ga shigowar call ɗin Salman. Na ɗauka a hankali ina mai gyara zaman ɗan kwalin kaina. Matata na an baby, ya kake? Ba daɗi. Me yasa? Saboda ba kya tare da ni. Na zufa muka rabu da kai, duk sanda nake tare da ke ba na son mu rabu ko na saƙon ɗaya. Ina ƙaunar ki love. Shiru nai ina murmushi kawai, kalamansa na daɗa ratsa ɓargon jikina. Love, kina ji na ko? Ina ji. Na yi laifi ne? Na ji an yi shiru. Imana kayi ki shirya yanzu zan zo zance zan zo ban haƙuri. Kit ya kasa kiran na wayar da kallo. 10 na dare saura kwata yana iya miƙewa ne na shiga ban ɗaki na yi wanka ba dan ina son ƙamshin turaren jikinsa ba. Allah ba wani zance da zan bari ya zo. Wasu riga da wando na sa na English wears, na yi fakin gashin kaina. Ba daɗewa sai ga kiransa ya shigo. Ki sauko, ina ƙasa. Sai da na mula na huta da kun sannan na miƙe na sauka ƙasa. Ina hango shi akan kujera ya ba da baya yana danna waya. Shiga abin da ƙarasa ya taro ne yana riƙo hannuna. Tubarkalla mai kin yi kyau sosai, komai naki mai kyau ne sahibar zuciyata. Janyo ne ya zuwa jikinsa yana shafa gadon bayana, duk da fushin da nake da shi hakan bai hana ni lafewa a jikinsa ba. Na cusa fuskata a kirjinsa ina shakar da daɗin ƙamshin da ke fita daga jikinsa. Ina fatan za a yi min afuwa duk da ban san laifin da na yi ba. Hannu na sa ina duddukan kirjinsa. Shine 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 ka faɗa wa kawu Daɗi zancen cikin nan, me yasa? Dariya yana shafa gashin kaina. Ai min afuwa my love, na kira shi ne na gaida shi ke tambayar ki nace baki da lafiya. To kin san manya da gano duk wata kwana da kai, har yake sanar min za a kawo kuɗi da kayan sisters ɗinki. Ya gaya min wai ba sai na je ba, ni gaskiya ina son zuwa. Ki yi haƙuri za ki je bikin da yardar Allah, amma ganin kayan ne dai ki haƙura ki gani daga baya. Kin san hayaniyar mutane. Dakta ta hana ki kin ji sai me kuma na yi na ƙara ba da wani haƙurin shikenan ya wuce. Sambatar gefen kunne na yi ya koma kan fuskata, daga nan ya dawo tafin hannuna. Ne saurin riko bakin ina murmushi. Shi ma murmushin yayi ya ci gaba da cewa wata ɗayan da na ɗeba mana akan game ɗin mu ta cika, kuma na ga nasarori sosai ta ɓangaren ki, sai dai abu ɗaya kacal ne da har yau ban ji daga bakin ki ba. Me? Yadda nake nuna miki kulawa, ya faɗa yana taɓarɓar fuska kamar zai yi kuka. Dariya na shiga yi, miƙewa ya ɗauko wata leda a can ƙasan kujera. Na manta na zo da toshiyar baki. Karɓa ne da sauri, jiki na bari na zazzage leda. 1 liter bucket ne na mint ice cream da kuma shawarma guda biyar da zafin su, sai tarin chocolate. Habawa bararrajewa ne mai zai fara ci ya riko hannuna. Bara mu kira an mu dai mu ji ko zaki iya cin komai. Na haƙura da fushin da nake yi fa, dan Allah ka ƙyale ni na ci. Wallahi baka ji yadda bebin yake so ya ci ba. To isauri ci, ya faɗa yana cire takardar jikin shawarma. Da ya murmushi kawai ya sa min a baki, na karɓa gaba ɗaya na fara ci ina gyaɗa kai saboda daɗi. Sai da na cinye har guda uku na sha ice cream ɗin sosai sannan na ji na ƙoshi. Ban yi aune ba na ji harshen Salman kan leɓe na yana lashe gefen bakina. Daga nan lamarin nasa ya zarce zuwa ga kiss ɗin mai gaba ɗaya. Ture shi ne da kyar, abu ne a wajen shine na cire. Daga cire abu kuma sai ka sai me? Dan kaɗan na yi falau tuba nake. To sai albishir na biyu, amma gaskiya ba zan faɗa ba sai kin bani tukuici. Me kake so? Kalamai daga zuciyarki. Wannan Salman ɗin e ne wajen wayo. Na yadda zan yi maka komi. Na samu gwamna da kaina ba aike ba.
Mun yi magana sosai ta fahimta da shi akan yayi haƙuri da batun tashin 'yan yankin gaba ɗaya, illa dai gonakin da ke gefen yankin za a biya manoman a yi babbar makaranta a wajen ta kwana. Hakan ya yi miki ko? Ban san sanda na wawuro shi ba, na rungume abu na tsam ina hawayen farin ciki. Na gode, na gode, Allah ya biya ka da alkhairi, ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Ina fatan gwamna ya ji daɗin shawarar taka. An ka tafi janyo aljihun sai shiga goge min hawayen cikin wani salo. Bar kuka my love, ai ni ma garinmu ne, haƙƙina ne na yi abin da ya dace, kin ji? Kuma ya gamsu da shawara ta 100%. Na sa a masu titi kyauta daga gare ni. So mu je a wanke ni ta. Zan yi magana ya ɗauke ni a kafaɗarsa muka hau saman tare. Bai dire ni ba sai a kan gado. Baby, kin ƙara nauyi, tabarkalla. Oya, cire min kayan ki wanke ni ki saɓe ni. Sai na samu kaina da ce masa wani lokacin sai na yi ta mamakin haka kake da magana, mutane ba za su taɓa yadda ba. Ke kaɗai nake iya sakewa na yi ta magana sosai, ni kaina ina mamaki, kuma sai bayan na auro ki baki na ya buɗe haka. So ƙaunar ki ce sila mai lau. Lalle na ciri tuta, godiya nake. Na gode ƙwarai da dukkanin alkhairin ka gare ni. Hakika mutanen Dumbur za su ji daɗi wannan titin. Allah ya biya ka da mafificin alkhairi. Da sauran sarakuna za su yi koyi da kai. Hakika da an samu ci gaba sosai a ƙasar nan. Lalle ka musu zarranawan. Mu je ban ɗakin kafin na canza ra'ayi. Da sauri ya miƙe hannun cikin na hannu muka shiga ban ɗakin. A dan ma sai da muka ɓata lokacin yin wata soyayyar kafin mu fito mu shirya cikin kayan bacci. Saura kalaman sauran ayyukan kaɗan. Dariya na jin wani wayo na daban. Kwanciya muka yi akan fulo ɗaya. Cikin limshi idanu na sa hannu ina shafa kwantaccen girarsa. Mijina sinadarin rayuwata, tauraro mai ƙawata rayuwata, zuma na a ido da kyawun kallo a baki, daɗi mai daɗaɗawa. Na ƙarasa faɗa ina rufe bakunan mu waje ɗaya. Na yi saurin jan zanin gadon na rufe mu gaba ɗaya. A ranar duk wani abu da Salman ke so biye masa ne, na kuma yi amfani da karatun hazikar nan Bilin Abdul, marubuciyar da nake bin book ɗinta, wajen ganin na faranta masa rai. Ni ma daren ranar Salman kuwa har da hawayen farin ciki ya shi mun albarka fiye da tunanin mai tunani, tare da zayyano abubuwan alkhairin kansu ne kyautatawa. Mai babban ɗaki fitowa ce daga kicin, hannunta ɗauke da food flask a flask na shayi, sai wani tire da ya sha kayan alatu a kai. Ummu Hansatu amintacciyar hadimar tana gefenta tana shirya kayan abincin cikin wani tsaftataccen kwando. Ranki ya daɗe, dole gimbiya da mai martaba su ji daɗin abincin nan. Tun daga ƙofar bayi ake jin ƙamshin safa, daɗin daɗawa kuma da hannunki kika sarrafa komai. Amma ta yi murmushi kawai tana gyaggyara gyalen da aka rufe kwandon da shi. Hansatu kenan, Allah ya sa yadda yi daɗi a hanci a baka ma ya bar aka daɗi. Amin ranki ya daɗe, ai dole ne ma yayi daɗi. Ina dawowa daga aiken nan zan kwashi nawa ganimar haɗin. Allah dai ya ƙara karya asirin da aka yi na shiga tsakaninki da yaran ke waiwayo da hankalin Yarima Kalilullahi gare ki. Amma ta faɗaɗa murmushinta kafin ta ɗan sake matsawa gab da Ummu Hansatu, murya ƙasa ƙasa ta shiga ce mata, ai Hansatu, wata muhimmiyar magana nake son sanar da ke, amma ban san ko da wasa wani ya san da ita. Kin san dai yadda masarautar nan take ko? Insha Allahu ranke daɗe, babu matsala. Allah dai ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai amfani. Amin ya rabba, tare da ke. Ina sauraron ki ranke ya daɗe. Allah ya sa alkhairi ne kunnuwa na za su jiye mana, kuma Allah ya bani ikon rufa wannan amana asiri. Amin. Zancen shine, kin ga dai kusan koyaushe a ɗan tsukkun nan ina tura ki sashin gimbiya Khadija ki ba wa Falaki abincin ya karɓa ko baki da masaniyar abincin wane ne a cikin su ko? Allah ya ja zamanin ki, wannan haka shi. To abincin gimbiya Khadija ne har da shi mai martaba, amma dai da abin da yasa ake yin sa hususan saboda Khadija ne. Ki taya su da uwar ɗakin naki, Allah ya albarkace su da ɗa. Zubewa mama Hansatu ta yi ta yi sujjada tana gode wa Allah. Allah mun gode maka, Allah abin godiya. Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah. Allah ya kauda idanuwan makiya akai ya inganta kai, alhamdulillah. Miƙewa ta ta shiga taka rawa, amma na dariya a hankali, ita ma farin ciki faɗaɗa akan fuskarta. Amin Hansata, amin. Yanzu sai ki hanzarta ki kai musu, kuma idan da hali ma so nake ki je ki zauna da ita. Kin ga shi kullum yana fada, gashi sauran hadiman nata ba wasu manya ba ne. Zuwa kai ranke daɗe, mai zai hana? Da yardar Allah zan koma da gari yayi duhu. Masha Allah, to Allah ya albarka. Ya gyara mata komai ta yi. Ummu Hansatu ta ɗauka ta nufi sashin DJ. Tana zuwa yau har ciki aka yi mata iso ta shiga. DJ ta yi murnar ganin kuloli.
Shaƙe da abinci zaman da baro ta yi ta shiga ce hannu baka hannu ƙarya ta kora da kunun tana shi wa Amma Hamdala. Na gode Ummu Hansatu, Allah ya saka da alkhairi. Ummu Hansatu ta yi ta min addu'a kafin ta miƙe ta sauka ta wanko komai ta dawo tana mammatsa kafa ta da ke min ciwo sosai. Ai uwar gijiya ta ce na dawo na zauna da ke idan babu damuwa. Na ce babu, zan dawo idan gari yayi duhu, hakan ya miki? Ƙwarai mako sosai Ummu Hansatu. Allah sarki, amma ina godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ma ki yi zaman ki ba sai an jima ba dan Allah. Tuba nake ranke da wai da so nake na dan ɗauko abubuwan da zan buƙata. Eh da haka to Allah ya kai mu. Mun dan jima muna hira sama sama kafin Ummu Hansatu ta yi min sallama da tafi, ni kuma na bararraje a wajen raina cike da daɗi ina ta sakawa Amma da alkhairi bisa ga ɗawainiyar da take yi da ni. Gimbiya Shahida tana tsaye tana kallon bango da alamun wani tunanin take can ta ja tsaki. Ba jimawa suka gama waya da Hajji yanzu ta ƙara ba ta haƙuri da sake ɗora ta akan yadda za ta ɓullo wa lamarin. Ajiyar zuciya ta sauke tana ta mita kamar zararriya har da hawaye, tana mai jujjuya kanta gwanin ban tausayi. Wayyo Allah na, Salman ka ci amana ta tabbata kai da yarinyar nan kun yi auratayya, shikenan ni Shahida dole na sauya taku. Wayyo Allah na, me na rage maka ta har zaka karo aure? Ko dan ba gani na kai kace kana so ba ne yi, ko dan auren haɗi ne Salman? Wai wai Salman. Ta shiga bal da flowers ɗin da aka ƙawata su a falon. Cikin haka jakadiya Abu ta shiga kanta a ƙasa. Ranke da gani jakadiya, kin munafurce ni. Shin nawa aka biya ki akan uban kuɗaɗen da na baki da har kika daina kawo min zancen mai martaba? Iye shigar sabatarsa komai nasu da duk abin da ya aikata. Na ce ko a rubuce nake gwajajjala ki kawo mu. Ba magana nake miki ba, tuba nake ranki sharaɗe, babu wanda nake kawo rahoton sashen mai martaba sai ke. Amma idan ƙarya nake abin da zan faɗa ki sa sarkin ya yan lifti ya zane min ɗuwaiwai. Mai martaba da kansa ba aike ba ya jaddada min kar na ƙara shiga sashinsa, iyaka ta harkar fada da yi wa al'umma iso. Bayan haka ya ce komai ya sha lemun na daina yi daga ayyukan da nake yi a baya. Ya isa, Salman ɗin ne zai ce ki daina zuwa sashin sa? Salman ɗin ne zai ce ya cire ki a al'amuran sashin sa baya ga isan fada kawai? To ya dora akai? Idan kika yi min ƙarya to tabbas zan sa a miki jina jina tare da zaman gidan yaro na lokaci mai tsawo. Allah ya ja da ran gimbiya, abin da laɓɓana suka furta gaba ɗaya babu ƙarya jikinsa. Falaki da Alhassan babban bafade su mai martaba ya ɗora akan komai nasa da yankin ƙofar kudu baki ɗaya. Hannu kawai Shahida ta yi mata alama da ta tashi ta je. Da kadiya na fita Shahida ta rabka tagumi tana jijjiga kai. Lallai Salman cin amanar har ya kai haka? Wace irin soyayya kuke haka da har cire jakadunka daga bakin aiki? Kwalawa hadimar ta kira ta yi ta zo jikinta na rawa ta shiga umartar ta kan leƙen asirin da za ta yi mata akan shige da ficen Salman. Sadiya sunan ki ko? Iren ke da yawa, ki kula sosai da duk abubuwan da na gaya miki, kar ki bata min aiki. Kin dai ji labarin abin da na yi wa Batula da ta bata min aiki ko? Iren ke da insha Allah za ki same ni mai cikar aminci da gaskiya. To tashi ki je. Fita ta ita kuma Shahida ta shige cikin ɗakin ta tana ƙoƙarin sake kiranta hajiyar tata. Fada gaba ɗaya an hallara ana ta fadanci, wani zancen Salman ya tanka wani ya shiru. Haka har aka kammala. Manyan 'yan majalisa suka zauna don sake zantawa da sarki zama na biyu. Sarki na sauraron ku ayi a gaggauce saboda ya je ya huta. Siro mai matsa gaba yana risinawa. Allah ya kara maka lafiya, jibi ne ɗaurin auren nan da ka ce ka amince. Don kowanne ya ɗauka wan bai na yi. Galadima na ƙarasawa. Salman dai duk yana sauraron su har suka kammala. Eh gyaran murya yana cewa to duk na ji batun ku kuma na amince da farisin da kuka yi min zancen ban taɓa ba na ce na yadda a aura min su. To bayan mun yi haka sai na ji sha'awar karantar rayuwar sarakunan na baya na yankin Basanna Bas, na ƙaru kuma na ilimantu sosai. Waziri ka karanta ko? Waziri ya kaɗa kai cikin tabbatarwa kamar gaske. Sarki ya ci gaba da cewa na kwaɗaici sosai da yanayin tsarin mulkin su, musamman tsatson masai tajiri suna mulki ne bisa tsari da bin doka, kuma dokar ta hau kan kowa komai girman rawanin mutum. Kai Allah ya ji kan magabatan mu, amin, suka amsa baki ɗaya. Kowannen su ya gaza fahimtar inda zancen sarki ya dosa. Murmushi kafin ya ci gaba da cewa tun da ƙaro aure babu ban ki ba, nan gaba idan ni na canza ra'ayi wanda gaba ɗaya yanzu dai ni Salman ɗaga Aliyu jikan Salmanu babban ɗaga Ibrahim. Bai ƙarasa ba Galadima ya miƙe har yana tuge rawaninsa.
Akan wanda dalili? Kai ka isa ka ki amsar abin da muka yanke? Na isa baba, duk wani hukunci da za a yanke in dai akwai cutarwa a cikin sa, magabata sun rawaita cewa ka yi fatali da shi. Ban gane ba ranka ya daɗe, shin wane ne zai cuce ka mai martaba? Wa isa balle har ya isar? Cewar waziri yana kallon su Galadima ta wutsiyar idanu. Sarki ya daga kai yana ɗan sake daga murya sama. Ina ga ba kuma lura da yadda aka sauya tsarin kayan cikin fada ba. Ina rufe baki kowannen sai shiga duddubawa sosai. Gashi nan an caccanza yanayin zaman wasu abubuwan, duk kuwa da dai kayan ciki ne dai. Salman ya ci gaba da, shekaran jiya ne na sa dogarai su canza yanayin tsarin saboda karɓar bakuncin mataimakin shugaban ƙasa. Ba dan ya faɗi zuwan nasa a ƙwararren lokaci ba ma, da sabbi za a zuba komai. To Allah cikin ikonsa dogarai na ta canza tsarin ciki ne sai suka yi gamo da wani bakin tsibbu. Bakin tsibbu ranka ya daɗe? Ƙwarai waziri, gaba ɗaya duk kusurwoyin ma'ajiyar abu an dasa tsibbu a ƙasanta. Wani abin tsoratarwar ma shine har ƙasan kujerar da nake zama sai da aka haƙo wata kwalba mai ɗauke da layoyi, wadda gaba ɗaya na sa an bincika mun, duk da an cire ni ne daga karagar mulki a cutar da ni a kuma lahanta min rayuwa. Waziri, da kai kaɗin na shin a ganin ka zan yadda da zancen suwan baina cuci kaina na ƙi kuma koyi da yadda sarakunan magabata suka zartar da tsarin mulkin su? Jikin waziri sai ya nemi fara rawa, ya azama ya dawo gaban sarki yana risina masa. Allah ya ja zamanin ka, ban fahimce ka ba, a ce ina cikin masarautar nan aka aikata wannan danyen aiki. To Allah ya ƙara maka lafiya. Shin an ga sunayen wanda suka binne tsibbin? Sarki ya girgiza kai yana murmushi. Waziri, kwantar da hankalinka, lafiya lau nake, kuma na tabbata babu sunanka a cikin wanda suka yi. Ko ma dai su wane ne, yan majalisar sarki ne, ba zan kira suna ba, ko su waye sun san kansu. A taƙaice dai na sa an kona duk abubuwan da aka tono, saboda haka maganar ƙarar aure ba zan yi ba gaskiya. Wanda ya sake miƙewa yana kumfar baki. To kai kana da yaƙinin an binnan ne don a cuce ka? Kuma ni ban yadda ba gaskiya, wannan zance ne irin naka don ka kawo yadda za a fasa auren ka ko kuwa? Su Galadima suka fara tofa albarkacin bakin su. Waziri ya musu alama da su yi shiru. Ranka ya daɗe, ka gafarce ni gaba da baya, kana da maƙiya a masarautar nan, baka gani wasu ne daban suka zo suka bayan ka? Waziri, Allah ya ja zamanin adalin sarkin mutuwa nake. Ba kai laifi ba waziri, da kai ɗaya tak na yadda kan masarautar nan, kuma na san ba za ka haɗa kai da wasu ba don ka cuce ni. Saboda haka ƙara sanarwa suwan bai na ce ba zan ƙaro aure ba, wannan magana an fasa ta, domin za a iya auren mu waɗanda za a haɗa baki da su za su shigo su kashe ni. Allah bashi nan gaba idan na yi ra'ayi don karan kaina na ƙaro auren. Gyaran muryar da ya ne dogaransa suka wayyabe shi, ya miƙe ya fice hankalinsa kwance, ya bar su waziri suna tattaunawa akan zancen, kowanne tamkar zai amayo wuta don bakin ciki. Sannu a hankali kuna ta bata min shiri, a gaskiya na yi da na sanin haɗa kaina da ku, cewar waziri cikin tsantsar bakin ciki. Suwan bai suka shiga bashi haƙuri. Waziri ya tuge rawani ya shiga fiffita da shi yana sharce gumi duk da na'urar da ke sanya ya fada. Ran kai da ni ina ganin hargagiya ce kawai don kada a aura masa. Waziri ya watsa Wambai da ya yi maganar harara yana sake sharce gumin fuskarsa. Kai dai wani lokacin idan ka yi magana sai na rasa ta yaya kake bari ta fito saboda rashin amfaninta. Hargagiya, baka san ire-iren abubuwan nan za su zama ya daina yadda da ni ba idan ba yarda a tsakaninmu, kuma ku mata ku ba ta yi kyau ba kuwa. Tuba nake ranka ya daɗe, ni sai nake ganin kamar yaron nan tunaninsa ya fara dawowa da dole ba da yadda nake magana cikin izza, cewar Ciroma. Anya ko ba na ji gaskiya, domin da hankalinsa ya dawo dole zai waiwayi mahaifiyarsa, yan uwansa da ma karɓar ragamar mulkin gaba ɗaya ba tare da ɓata lokaci ba. Gigin aurensa da yarinyar can ne yake ɗibarsa. Waziri ya bashi amsa cikin tabbatarwa, duk suka aminta da zancensa, kowanne ya shiga tofa albarkacin bakinsa. Yallaɓai, ya za a yi kenan yanzu, ina mafita? Wamba ya dukar da kai ƙasa yana tambayar waziri cikin girmamawa. Maganar ƙarin aurensa a soke ta gaba ɗaya kawai, kowa ya je ya yi tunanin wani abin da za mu yi amfani da shi wajen yaƙarsa har ya haƙura ya sauka, ko mu haɗa kai da sauran 'yan majalisa a sauke shi. Da haka duk suka tsaye da magana ɗaya, maganar ƙarin auren sarki an fasa, sai sun bullo masa ta wani wajen da ba zai zata ba. Duk abin nan da suke sarki na saurarar su, yana kuma ganin su ta na'urar kwamfuta. Murmushi irin na gefen bakin nan kafin ya sake danna madannan nan da ke adana masa dukkanin bidiyon sirrinsa. So mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.